Ɗaukar ciki yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ke sa 'yan mata 'yan ƙasa da shekara 20 su daina zuwa makaranta. Rahotanni sun ce a Kenya 'yan mata 2 daga cikin 10 masu shekaru 15 zuwa 19 suna da juna biyu ko kuma sun haihu. A yankin Kwale wasu iyayen ma ba yaransu 'yan ƙasa da shekara 10 suke yi magungunan hana haihuwa don dai su ci gaba da karatu. Ga Haruna Shehu Tangaza da fasarar rahoton Mercy Juma daga Kenyar.
Kilara na taimakawa ma'aikaciyar jinya naɗe hannun rigarta ta makaranta. A kwanan nan ta cika shekaru 13. Ta haihu ne makonni 6 da suka wuce, kuma mahaifiyarta ce ta kawo ta asibiti domin mata allurar hana ɗaukar ciki. A wannan ɗakin ne kuma aka yi wa jaririyarta rigakafi ta makonni 6. Kilara dai, wadda na daga cikin ɗaliban da za su zauna jarabawar kammala firamare, ba za ta samu halartar darasin rana ba a yau. Dole ta taimaka wa mahaifiyarta wajen mayar da jaririyarta gida, tafiyar awa 1.5 kafin ta sake dawowa makaranta. To yanzu me zai faru bayan watanni 3? Za a sake mayar da ita ne asibiti?
Za a sake mata allurar. Abin da za a riƙa yi mata kenan har sai ta gama karatu. A duk ƙarfe 11 na safe nakan kai mata jaririyar tata makaranta don ta bata nono.
Yawan ɗaukar ciki ga ƙananan yara ya zama ruwan dare a wasu sassan Kenya. Yankin Kwale na daga cikin wuraren da matsalar tafi kamari, abin da ke haddasa ƙaruwar yara mata masu barin karatu da kuma talauci. Saboda haka iyaye da yawa kan sa a yi wa 'ya'yansu allurar hana ɗaukar ciki ne, saboda mawuyacin halin da suke ciki.
Those who came for
Daga cikin waɗanda suka zo aka yi musu allura hana ciki a bara, 271 yara ne 'yan shekaru 10, 29 daga cikinsu ba su ma kai shekaru 14 ba. Wasu kan zo ba tare da sanin iyayensu ba, wasu kuma tare da rakiyar iyayensu, musamman mata.
Makarantu a wannan yankin na haɗa gwiwa da gwamnati wajen fitowa da hanyoyin da za a bi don ganin an rage yawan 'yan matan da ke barin karatu. A nan ina makarantar firamare ta Tiribe, inda ake amfani da wani dandalin taruwar ɗalibai wajen faɗakar da su game da illolin jima'i ga yara.
Hii ndio Implanon ama implant.
Malamai da jami'an lafiya sun ce suna ba su shawarar su kame kansu. To sai dai ba dukansu ba ne ke aiki da shawarar. Don haka a irin waɗannan wurare ake faɗakar da ɗaliban yadda za su kaucewa ɗaukar ciki. Galibin 'yan matan sun fi son a yi musu allurar Depo-Provera ko a ba su ƙwayoyi.
Say no to sex.
Because they are hormonal in nature.
Kasancewar su alluran suna sauya sinadaran haihuwa, suna da abin da muke kira lokacin daina aikinsu, musamman allurar Depo-Provera, takan ɗauki har shekaru 2 kafin ta bar aiki, takan haddasa raunin ƙashi. Don haka ba mu son fara yin ta ga yara 'yan shekaru 12 ko 11.
Babu dai tanadin koyar da ilimin jima'i a manhajar karatu a Kenya. 'Yan siyasa sun soki wata shawarar shigar da shi a tsarin koyarwa na makarantu a duk faɗin ƙasar. Kuma wasu malaman addini suka kira shi koyar da fasikanci. A halin yanzu matasa da yawa na aiki da bayanan da ba na gaskiya ba da camfe-camfe wajen sanin wani abu game da jima'i.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An zargi Eritrea da bautar da ɗalibai da malamansu a ƙarƙashin wani tsarin danniya na tilastawa jama'a shiga aikin soja har sai abin da hali ya yi. In ji ƙungiyar Human Rights Watch, ana tilastawa dubban matasa samun horon soja tun ma kamun su kammala karatu. A baya gwamnatin Eritrea ta ce bautar ƙasar ta zama wajibi saboda rikicin iyaka da Ethiopia.
Makin da suka samu a wannan shekarar, duk da wahalar da suka fuskanta a dukkanin shekarar, zai tantance sauran rayuwarsu. Waɗanda ba su taɓuka abin kirki ba, waɗanda kuma suna da yawa, ana tura su aikin soja, waɗanda kuma suka yi ƙoƙari za su iya zama malamai. Ana ɗaukar malamai a aikin yi wa ƙasa hidima, za su zaɓi su koyar, za su zaɓi inda za a kai su, amma ba sa zaɓen abin da za su koyar, kuma ba za su iya barin aikinsu ba tare da babban ladabtarwa ba.
To bari kuma mu waiwayi wasu labaran duniyar. China na cikin shirin ko ta kwana sosai yayin da wata mahaukaciyar guguwa mai tahe da ruwa ta doshi gaɓar ƙasar ta gabas bayan ta kaɗa a arewacin Taiwan da wasu tsibiran Japan da ke kusa. Guguwar na gudun kilomita 200 a awa guda da kuma ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Gobe Asabar ake jin cewa guguwar da ake kira Lekima za ta isa lardin Zhejiang a China.
Binciken da aka gudanar kan harin bam ɗin watan jiya a Somalia, inda magajin garin Mogadishu da wasu jami'an bakwai suka hallaka, ya nuna cewa wata makauniya ce ta kai harin ƙunar bakin waken. Ta samu taimakon wata mata wadda suke aiki tare a cikin ginin a ƙarƙashin ƙaramar hukuma. Kimanin itacen madubiya miliyan 6 ne aka sare a Ghana tun shekara ta 2012 don kai su China ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar da ke bincike kan muhalli ta ce an ci gaba da kasuwanci icen madubiyar duk da haramcin da aka yi. Hukumar kare dazuzzukan Ganar ta musanta zargin cewa jami'ai na taimakawa wajen keta dokokin. Miliyoyin musulmi daga sassa daban-daban na duniya sun hallara a ƙasar Saudiya don aikin hajjin bana. Aikin hajjin farilla ce ga mai hali aƙalla sau ɗaya a rayuwarsa. To BBC ta haɗu da wasu 'yan ƙasar Kenya su huɗu waɗanda tun wata ɗaya kenan da suka ƙudiri aniyar zuwa aikin hajjin a keke. Ga Nura Makwashi Muradin da ƙarin bayani.
Mun samu wannan dama ta hawa keke daga Nairobi, Kenya har zuwa Saudiya a kan lokaci domin hajjin bana.
Hajj 2019. We are riding
Mun yi tafiyar kusan kilomita 3,500. Mu huɗu ne 'yan uwa da muke tafiyar a kekuna.
Cycling and we are cycling.
Muna wannan tafiya ce don faɗakarwa kan ilimi.
So like this has taken us.
Don haka mun kwashe kusan shekara muna shiri, kusan watanni 8 ina samun horo.
We will be passing from Kenya going
Mun bi ta Kenya zuwa Moyale, daga Moyale zuwa Ethiopia, daga Ethiopia zuwa arewacin Sudan, sannan sai tashar jiragen ruwa ta Sudan, daga tashar jiragen ruwa ta Sudan mun ka tsallaka kan jirgin ruwa zuwa Jadda, Saudiya, ta kogin Bahar al-Aswad.
Through the Red Sea. We will be covering approximately about 45
Za mu kwashe akalla kwanaki 45, kuma za mu ci kilomita 100 kulle yaumin akan keke.
A young youth here trying to push us to the hill. Let's go!
This is the reception in our first stop in Ethiopia.
Haka aka tarbe mu a yadda zangonmu na farko a Ethiopia, an yi mana kyakkyawan marhabin. Daga ƙarshe dai matafiyan keken sun kai Makka.